Yau za mu yi bayani ne akan ranakun da kowane burji ya fi samun kuɗi da kuma shekarun da kowane ɗan adam kyansa yake bayyana a fili.
Na'am.
In dai Isa ɗaukaka yake buƙata da sharafi da kuma samun manyan kuɗi da alheri fiye da inda yake zato da sanuwa da wadata da zuriya masu albarka, to ya auri Khadija.
Na'am. Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak M Santi ake gabatarwa. A yau a shirin ya zo mana da kyakkyawan al'amura, musamman game da ainihin bayanin da za a yi dangane da ainihin lokacin da kyan ɗan adam yake tabbata a gare shi. A kafin mu je ga ainihin shirin gadan-gadan, kullum muna muku bayanin cewa za ku iya turo tafin hannunku ta WhatsApp, saboda malam in ya duba maka tafin hannunka zai iya cire ma ƙaddararka da kuma ainihin irin kasuwancin da ya kamata ka yi da kuma matar da ya kamata ka aura da kuma garin da ya kamata ka je don neman kuɗi. A ala kulli halin, kun sani cewa shi ilimi, wannan ilimi da na taurari da malam yake ba mu shi kyauta, an sarkarwa da Annabi Idris ne dangane da ainihin a samu nutsuwa da kuma ainihin gabatar da wasu ayyuka daidai. A akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fassil ayati liqaumin ya'lamun. Tabaraka allazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Alhamdulillah, a yau za mu yi bayani ne akan ranakun da kowane burji ya fi samun kuɗi, a kowane ɗan adam ya fi samun kuɗi a rayuwarsa, sannan kuma da kuma shekarun da kowane ɗan adam kyansa yake bayyana a fili.
Na'am. Na'am.
Za mu fara da masu burjin Himlu, su ne nari mataki na ɗaya kenan.
Na'am.
To su ranakun da suka fi samun buɗi da alkhairai da nasarorin rayuwa su ne ranar 5 ga wata, da ranar 16 ga wata, da ranar 17 ga wata, da kuma ranar 20 ga wata, da ranar 24 ga wata, da ranar 25 ga wata, da ranar 27 ga wata, da ranar 29 ga wata.
Na'am.
Sannan kuma mazansu da matansu, usulin suransu, kyawun suransu yana bayyana ne daga shekara 24.
Na'am.
Dan suna shekara 24 a duniya. Sai masu burjin sauro, su ne burjai na biyu a jerin burjai, su ne ɓangaren turabi kenan. A su kuma ranakun samun alkhairinsu da nasarorinsu a kowace wata, ran 5 ga wata, 18 ga wata, 19 ga wata, 20 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata. Sannan kuma suran kyawunsu yana bayyana ne, mazansu da matansu, usulin kyan suransu na bayyana ne daga shekara 20.
Na'am.
Sannan kuma sai masu burjin jauza'a, su ne na uku kenan a jerin burjai da muke da su a hawa'i kenan. Su kuma ranar nasarorinsu da samun alkhairinsu ranar 5 ga wata, 20 ga wata, 21 ga wata, 22 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata. A wannan ranakun suna da nasarori kuma alkhairai na shigo musu.
Na'am.
Su kuma yanayin kyan suransu yana fita ne daga shekara 27.
Na'am.
Eh, usulan haibansu da suransu yake fita, maza da mata.
Na'am.
Sannan kuma sai masu burjin surɗanu, su ne na huɗu kenan, ma'i namba huɗu, a masu burjin ruwa kenan. A su kuma ranakun da suka samu alheri da nasarori 5 ga wata, 20 ga wata, 23 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata. Sannan su kuma kyawun suransu da kuma usulin suransu tana fita ne daga shekara 22.
Na'am.
Suke fitowa su zama cikakkun mutum, in mace ce ta zama cikakkiyar mace daga wannan shekarun.
Na'am.
Na'am. Yawwa, su kuma Daga shekara 22, inda suna shekara 22 a duniya, to su kuma ga yanda abun yake bayyana. Sannan sai masu burjin Asadu, wato Usudu kenan, su kuma ranakun samun alkhairinsu da nasarorinsu shine a kowace wata, ran 5 ga wata, 20 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 26 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata. Su kuma usulin kyawun su wato sun tun suna yara. Tun suna yara, wato duk shekara sukan canza launi. Duk shekara sukan canza launi. Sai kaga sun ƙara yanayin suransu ta canza.
Ya Canja.
Su masu burjin Asadu a gaske. Sannan kuma sai masu burjin Sumbula, su kuma ranar samun nasarorinsu da alkhairinsu shine 5 ga wata, 20 da wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 28 ga wata, 29 ga wata. Su kuma da zarar sun kai shekara 30, to komai na suransu, mazansu da matansu, yana bayyana. Yawwa, sannan kuma sukan zama cikakken suransu yana bayyana. Sannan masu burjin Mizan, su kuma ranakun samun alkhairinsu da nasarorinsu shine 1 ga wata, 2 ga wata, 5 ga wata, 20 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata, 30 ga wata. Su kuma ranakun samun alkhairinsu kenan. Su kuma usulin suransu, mazansu da matansu, cikan suransu yana bayyana ne daga shekara 25. Wato sai masu burjin Akarabu, su kuma ranakun da suka samun alkhairi da alheri a rayuwarsu ranar 3 ga wata, 4 ga wata, 5 ga wata, 20 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata, 31 ga wata, inda 31 ne. To lallai sun fi samun alheri a wannan lokuta. Su kuma kyawun su da kyan suransu yana bayyana ne daga shekara 30. A lokacin da suka yi shekara 30, to komai na suransu yana bayyana. Sannan kuma mazansu da matansu. Sannan kuma sai masu burjin Ƙausu, su kuma ranakun sa'ansu da samun alkhairinsu shine ran 5 ga wata, 6 ga wata, 7 ga wata, 20 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata. Su kuma ranakun shekaran da hankalinsu ke cika da kuma cikan suransu duka, kowane burji, kowane mutum a shekarun nan da mun faɗa, a lokacin ne hankalinsa ke gama cika da kuma yanayin suran jikinsa. Yawwa, hatta hankalinsa duka. Su kuma masu burjin Ƙausu daga shekara 21. Daga zaran sun kai shekara 21 suna samun cikan hankali da kuma cikan sura, mazansu da matansu. To sai masu burjin Jadai, su kuma ranakun samun alkhairinsu 5 ga wata, 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, 20 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata. Sannan kuma usulan cikan hankalinsu da kuma cikan suransu, mazansu da matansu, daga shekara 31 ne. Su kuma komai nasu yake bayyana. Sai masu burjin Dalwu, su kuma ranakun samun alkhairinsu da nasararsu a ranar 5 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 20 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata. Su kuma usulan hankalinsu da kuma kyan suransu yana fita ne daga shekara 29. Su kuma.
Ikon Allah.
To sai masu burjin Hutu. Burjai na ƙarshe kenan. Su kuma a ranakun samun alkhairinsu da kuma samun alkhairinsu da buɗinsu, insha Allah, da nasarorinsu, su kuma a kowace wata, 5 ga wata, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, 20 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata. Yawwa, sannan su kuma a cikan haibansu Da kuma hankalinsu, mazansu da matansu, daga shekara 31 ne. Wannan shine a karatuttukan da muka zo da shi yau. Insha Allah.
To alhamdulillahi, masu kallo, kun ji yadda malam ya zayyano mana ainihin dukkanin wasu burjai da kuma yadda suke da ainihin samun nasarorinsu a cikin kowanne wata da kuma cikar haibar ɗan adam lokacin da ya kai wasu shekaru. A kafin mu ainihin karkare shirin, akar makallahu, akwai wanda suka yi mana tambaya dangane da ainihin auratayya. Akwai wani yake tambaya akan cewa yana so ya ji da Allah menene ainihin zamantakewa tsakanin auren Isa da kuma Khadija.
Alhamdulillah, in dai Isa ɗaukaka yake buƙata da sharafi da kuma samun manyan kuɗi da alheri fiye da inda yake zato da sanuwa da wadata da zuriya masu albarka. Yawwa, matuƙar zai yi dafa'i, to ya auri Khadija. Allah yadda, a taƙaice auren Isa da Khadija samun irin sa ma yana wahalan samu saboda alkhairi da buɗe.
Allahu akbar.
Insha Allah zai zama ci ma zaune. Komai ba tare da wahala ba zai same shi. Daga shi har mata.
Alhamdulillah.
Kuma yaran su sukan zama maɗaukaka. Wanda zai zama na kowace ce sa haifa sai ta zama maɗaukaka. Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To mai tambaya ta gaba kan kalla ce a Usman da Zakiya.
To, Usman ma'aikacin gwamnati ne ko basarake ko ɗan siyasa ko ma'aikacin kamfani ko malami, in dai yana son ɗaukaka da girma da izza, to ya auri Zakiya. Da kuɗi.
Allahu akbar.
Eh, insha Allah.
Ikon Allah.
Amma da ɗan kasuwa.
Na'am. In dai aka ce mutum ma'aikacin gwamnati ne.
Yawwa, wanda muka zayyano. Allah ya yarda.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
To duka duka masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen shirin. Ku ji yadda malam ya bayani dangane da ainihin waɗannan taurari. Dukkanin wanda ya ji burjinsa, ya ji kuma yadda abin da samun sa yake a kowanne wata. Idan ma baka san wanne ne ainihin burjinka ba, za ka iya bibiyar malam ta wannan lambobi da kuke gani don ku tambaye shi ya duba muku cewa wanne tauraro ne da kai. Za ku iya kiran wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don ainihin malam ya muku bayani a ainihin wanne burji ne da kai da kuma ainihin yadda za ka samu nasarorin wannan ainihin burjin naka. Sannan za ku iya turo tafin hannunku kamar yadda muka faɗa a farkon wannan bidiyo don Allah don malam ya duba muku wace ƙaddara Allah ya yi muku. Sannan kuma kar ku manta, malam yakan yi ba da taimako ɓangaren cututtuka kamar a ce ainihin basu sanyi, ainihin a cuta mai karya garkuwar jiki, da kuma sauran ainihin maganin jinnu, dukkanin wasu asararu da aka yi maka don ainihin ya fitar maka da wani abu daga jikinka. To idan ka tambayi malam, in Allah ya yarda za ka samu waraka ba tare da wahala ba. A Abubakar sai nake cewa mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wasalamu alaikum warahmatullah.